Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Muhammadu Aminu, Aminu Ibrahim, ana ce mun Aminu Isma. Ni an haife ni a nan Zaria ne, a Anguwan Gwado. So ranar na samu kaina a waƙi'an 2015 ta 12 ga watan 12. To ni waƙen ta same ni ne da yake ni tun ranar Juma'a bana gida, saboda kasantuwan abin da ya faru a Gabari. To ranar Juma'a kenan. Ranar Juma'a sai muka ɗebi marasa lafiya, da yake ina aiki da ƙungiyar agaji ta Isma. To sai muka ɗauki marasa lafiya waɗanda aka raunata na Gabari, sai muka tafi da su Shika. Da muka je da su asibitin Shika, to nan na kwana. Na kwana, na wayi garin Asabar. To ranar Asabar sai zama duk wasu kuɗaɗe da ke wurinmu sun ƙare. To a daidai lokacin kuma akwai mutum huɗu waɗanda sun ji jiki sosai, kuma suna buƙatan a su kawai ana buƙatan naira 120,000. Kowane mutum ɗaya akwai hoto da za a yi mai na 30,000. Da haka su huɗu 120,000 kenan. To sai na dawo Husainiya da sassafe ran Asabar. Sai muka yi da Malam Abdulhamid Bello, sai muka haɗu a nan Husainiya, sai na yi mishi bayani. To shi ma a daidai lokacin da ya ba kuɗin, sai aka ce dai to ɗan jira a kawo kuɗin. To ina wannan jiran ne na cikin abin nan, saboda ban samu ma na yi bacci ba, ba wani ko karyawa ko abincin dare ma dai ba a ci ba. Duk a lokacin har zuwa Asabar nan. To sai wani sai ya ce mu je mu ci abinci, sai muka je mun ci abinci mun dawo kenan. Na dawo cikin Husainiya, sai aka ce ai ga sojoji can sun zo bakin Husainiya. Muna cikin Husainiya sai muka ce, "Ah, to me ya kawo kuma sojoji bakin Husainiya?" To sai muka fito. Wani abu da ya bamu mamaki, da muka fito sai kasance duk a al'adar soja akwai sunan shi, akwai rank ɗin shi a jikin abin nan. To amma duk babu, duk sun ciccire. Sai shi kaman leader su, sai ya zama a hannun shi akwai takarda da map na duk inda za su ajiye mutane. To da yake ya yi ƙoƙarin ya ɓoye ita list ɗin, amma abin da bai sani ba, da yake da rana ne tana haskawa daga bayan takardan, kana gani abin da ke rubuce a takardan. To sai suka ce ai su nan ƙofar Husainiya aka ce musu su zauna, su zo. Sai aka ce a'a, ba nan ba ne masaukin su sojoji. Masaukin sojoji ga yi can, ga ma 'yan uwansu can. Ai ko da yaushe akwai sojoji a nan, amma ga ma 'yan uwansu can. Su je. Sai dai suka matsa, aka ce a lalle lalle nan ba ma wani abun nan cewa wai sojoji na tsayawa nan. Sai dai sai suka kama hanya, sai suka tafi can wajen kaman in ce base da zan ce, kaman in ce masaukin wannan inda masaukin nasu yake. To da suka tafi can ɗin, sai na koma ciki. Da na koma cikin Husainiya ne, sai muna magana da akwai wani Abokin aiki na Abubakar Naira, sai muna magana da shi, sai muke cewa to ai yanzu abin da ya kamata sai mu gyara kayan aikinmu don ba mu san kuma me zai faru ba, tunda kaga sojoji sun zo, kila wani abu zai faru. Sai aka ce ma ai sun ma tashi daga wurin, sun ma koma. Sai muka ce to shikenan. Can kuma ba daɗewa, ba fi yan kamar minti 15 ba, sai aka ce ai ga su nan suna dawowa. Ha, to sai na ce, sai na sake ce mai bari in fita. Sai na fita Husainiyan, sai na je sai na gansu sun zo daidai wajen asibitin railway kenan. To ina zuwa wurin sai hankali na ya tashi, saboda sai na ga abin kamar za a yi fim. An jera sojoji sun cikin kwaba, sun kwanta irin kwanciyar za a yi kamar yaƙi. Daga gabansu, su suna bayan kyamara, amma daga gabansu an dasa kyamara har da mai abin nan, ko za ga dai yadda ka san ana ɗauka fim haka za ka gani. Sai na ce, ah, to wannan ban gane me abin nan bane. Sai aka ce a wucewa kuma za su yi. Sai ce, to wucewa za su yi, ai ga hanya nan, titi ne gashi na kan titi kawai. Sojoji sun saba wucewa nan, hasi ta ihu su ta waye ta wucewa, amma ai ba wannan ba al'adan wucewa bane. Sun zo sun kwakwanta a cikin ciyayi da gefen titi da abin nan. Sai akwai wani ana ce mishi Umar Fize. Sai na same na ce Umar Fize, sai na ce mishi bisa dukan alamu akwai wani makirci da aka shirya, yanzu ya kake ganin za a yi? To sai wani ya kira shi a waya, ban san ko wane ne ba. Sai ya ɗauki waya, ya ɗaga waya kenan, sai suna magana, sai ga Ali Haidar ɗan gidan malam ya taho haka. Sai na wurin da tunanin cewa kada su ma ya ma ƙaraso wajen sojojin. Da muka je sai muna magana da su, sai irin da yana cewa zai je, sai mu kuma, ni kuma a tunaninmu cewa kar ya zo, saboda ga abin da aka yi a baya na harbe su Sayyid Ahmad, sannan shi kuma ya zo shi ma za a sake mana biyu kenan. To muna cikin wannan maganan, muna roƙon shi dai ya juya ya koma, sai ga Tahir Gelle su haka, sai ya zo ya kama hannun shi, sai suka juya. Suna juyawa sai na nemi Umar Pizza, sai ban gan shi ba. Sai na ce to bari in je, dama ni aiki na yana abin nan ne, bari in je, akwai key ɗin ambulance, wato motar ɗaukan marasa lafiya, a hannuna, kuma mun ciccire batiran su, kan batiran su. Sai na ce bari in je in haɗa su a tada su, in ma da wani aiki da za a yi da su to a yi. To na tafi kenan, na taka ɗaya biyu, na tafi ta cikin filin sukuwa, sai kawai na fara jin harbi, sai harbi, sai harbi, har ma na tsaya haka na waiga, sai na ga a'a, harbi ake kawai, harbin na rashin hankali. Sai dai kawai kaga mutane na zubewa daga sama, kuma sai ga da yake akwai masu yin harbi sama, sai dai kaga ganyayyaki suna zubowa kawai, da yake akwai bishiyoyi a nan filin sukuwa din, sai dai kaga ganyayyaki na zuba, na zuba. To haka sai na daga, na ɗauki waya, sai na ɗaga, sai na kira, akwai Dr. Mustapha, sai na ɗaga, sai na kira shi, sai na ce mai to ga abin da ke faruwa a Husainiya. Sai ya ce to yanzu dai mu yi abin da za mu iya yi kafin abin. Sai na ce to. Ina zuwa na gama haɗa kan batirin kenan, sai na ga su kuma sun biyo da moto suna kwashe wa'anda suka harba. Sai na sake ɗaga waya, sai na kira shi, na ce to yanzu kuma wa'anda suka harba ɗin suna kwashe su. Sai ya ce to suna kwashe su, za su kai su asibiti ko? Sai ce to suna dai kwashe su, ba mu san inda za su abin nan ba. Sai ce dai to shikenan dai. To ina aje wayan, sai aka shigo, sai aka ce min ai an harbi Umaru Ruwa, wani ana ce mai Umaru Ruwa. Sai na ce wa shi Abubakar Naira to ka yi abin da ya kamata. Sai ce ai kan shi ma ya kulle, ya rasa me zai yi, saboda an fasa cikin shi Umaru Ruwa, hanjin ma ya fito. Sai na ce to, sai na shiga. So akwai hikima na first aid, sai muka je muka ba shi Umaru Ruwa. Sai akwai su, sai ga shi Umar Fize, su abin da dai mutane da yawa an kawo su wanda aka harba. Akwai mutum A lokacin akwai mutum kaman ko kuɗi ne da suka yi shahada da shi Umar PZ. To su sauran wanda ba su yi shahada ba, sai muna dan ba su taimako. Sai muna tunanin yadda za mu samu hanya sai mu kai su asibiti a moto. Dandanan sai kuma ga su sojojin sun sake dawowa. Bayan sun kwashe wa'annan sun tafi, sai ga sun sake dawowa. Sai ya kasance sai suna kewaye Husainiya. Idan suka zo, sai ɗaya ya kwanta ya kalli gaba, ɗaya kuma sai ya kwanta ya kalli baya. Haka suke kwantawa kai da ƙafa, haka suke kwantawa. Wannan ya kwanta ya kalli nan, wannan ya kwanta ya kalli nan. Suna kwanciya haka. Haka suka bi sai suka zagaye Husainiya. To lokacin da suka zagaye Husainiyan ma, ni sai ina bayan su. Sai a daidai lokacin sai na ɗaga waya, sai na kira gida haka, sai na ce musu ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Amma dai koma meye, to dai ko me dai suka ji kuma abin da ya biyo baya ne. Sai na ce amma ni yanzu sai na ga, to idan na tafi ban ma san ina zani ba, kuma aiki na duk yana nan ne, saboda marasa lafiyan nan duk suna nan. Sai na koma ciki, sai na samu hanya, sai na koma ciki.